Sai yanzu nake tunani ashe ba zai sake yin juma'a ba ne. Sake yin juma'a. Ba abin da za mu ce alhamdulillah. Ya baka gida, ya maka aure, ya ci gaba da kulawa da kai, da kai da matar da 'ya'yanka har jikokinka ma. Ya ci gaba har yanzu a haka ake. Har Shehu ya bar duniya. Shi baya so ya ga mutum yana cikin wani hali. Baya so. Sunana na asali Hajiya Aisha ne, amma an fi sani da Saida Alaika. Kuma Saida Alaikan ma na samo shi ne ta wajen shehun ma. Kuma shi Saida Alaikan nan dama saboda diwani ne. Akwai diwani da na yi ana ce mishi Alaika, laƙabi Alaika, Alaika. To dalilin haka na samu suna Saida Alaika. To kusan ma shehun ne fi jaddada sunan. Domin Shehu yakan ce mun Saida mai diwani ko ce Saida Alaika. Shi Shehu amini ne na babana, kuma tun kafin a haife ni suna tare da babana. To amma na taso ni ina yin karanta diwani, dalilin haka ya ji labari. Ya je samu babana ya ce lallai ina so ka bani wannan yarinya saboda diwanin da take karantawa. Babana ya amince, kuma dalilin haka Shehu ya ɗaukake ni saboda diwani. Sai na ce mishi yau fa Juma'a za a mana addu'an Juma'a ne, sai ya haka da kai. Sai na ce mishi to a mana addu'a, sai ya ɗaga hannu, sai ya haka, sai ya shafa. Sai na ce amma yara addu'a, sai ya ɗaga sai ya shafa. Amma jikoki addu'a, ya ɗaga ya shafa. Amma al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a, ya ɗaga ya shafa. Na ce damuwan da muke ciki a Najeriya, Shehu a luɗufa sannan kuma a yi mana addu'a halin da ake ciki a Najeriya, ya haka ya ɗaga. Na ce yanzu haka ma an kwashi yara an yi menene, ya haka ya shafa. Ya riƙa yi da ne, na ce mishi yau ana mana bonanzan addu'a kenan.
Wato hatta yaran da aka kwashe ɗin nan?
Duka na gaya masa, na gaya masa, na ce an kwashi yara a Neja, an kwashi yara a Kebbi, an kwashi yara a Katsina ne ko? A Kwara. Duk na gaya masa, sai ya haka, ya yi addu'a. Ce Allah ya dawo mana da su da ransu da lafiyansu. To duka sai ya addu'a sai ya shafa. Ya duka yi dai haka, sai na riƙa ce mishi muna cikin bonanzan addu'a ke. Sai ya yi haka. Kai daga baya na buɗe ƙofa na ce jama'a ku zo, Shehu yana bonanzan addu'a. Ku shigo, Shehu na bonanzan addu'a, a shigo a karɓi addu'a. Haka ya riƙa yi ya shafa, haka ya riƙa yi ya shafa, ya riƙa yi yana shafawa.
Wato kamar ta musamman ce ranar?
Eh?
Wani abu yake yi?
Wato na musamman wani abu yake yi, kamar yana cikin wani farin ciki. Ranar Juma'a, ashe sai yanzu nake tunani, ashe ba zai sake yin Juma'a ba ne. Sake yin Juma'a. Ba abin da za mu ce alhamdulillah. Mun shekara da Shehu shekara 10, kusan shekara 18 a rayuwarmu.
Da haka me za ki iya ce mutane game da shi haka?
Shehu wani abu ne wanda Allah ya kawo al'umma, bayin Allah ya kawo musu kaman aya. Aya ce Allah ya kawo ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayar Allah ce Shehu. Saboda shi yana amfanar da musulmi har da Kirista, har da ba wanda ma ba shi da addini. A maganganunsa za ka gane ya amfanar da kowa da kowa, kuma za a ci gaba da amfana har abada. Shi amfanuwar shi ba ta tsima mai tsayawa ba ne, ruwa ne ba mai tsayawa ba, mai tafiya ne har abada. Sannan Shehu za ka taho kai gajiyayye ne, ya baka gida, ya maka aure, ya ci gaba da kulawa da kai, da kai da matar da 'ya'yanka har jikokinka ma. Ya ci gaba har yanzu a haka ake. Har Shehu ya bar duniya. Shi baya so ya ga mutum yana cikin wani hali. Baya so.